Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu sauraron mu. Yau filin nan muna tare da babban bako, mahaifi, babban malami. Kamar yadda muka saba, mun san akan tattauna kan matsaloli ne da suka shafi rayuwar al'ummar mu. Za mu tattauna kan matsala da nake gani al'umma tana da buƙatan ta san waɗansu abubuwa da kuma hanyoyi da za ta samu wajen fita daga in matsala ne, in kuma ci gaba ne, yadda za a amfana. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto kenan, shine bakon da za mu tattauna da shi. Malam, hudubar da kai Juma'a da ta gabata, na ji kayi magana kan matsalan shaye-shaye, haɗari da kuma irin ci baya da shaye-shaye ke jawowa. To malam, ganin haka sai nake so al'umma su ƙara amfana daga wannan hudubar da kai. Na farko, menene ma ƙwayar?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A magana game da ƙwayoyi, ko mu ce shaye-shaye, magana ce babba wadda ya kamata mu fahimce ta. Ba wai shan giya kaɗai ne illa ba, ba kuma shan wiwi misali shi kaɗai ne illa ba. Duk wani ganye ko wata ƙwaya wadda aka sarrafa ta ta yadda za ta sa mutum ya yi bacci, ko jikinsa ya samu kasala, ko ya samu gushewa hankali, wannan abincinsa za a yi, ko shansa za a yi, ko shakarsa za a yi, ko ta hanyar allura ne, to wannan shi ake ce shaye-shaye. Wani lokaci ma magani ne wanda doka ta yadda da shi, a tsarin doka an yadda a sha wannan maganin, amma maganin yana da iyaka. Misali, a ce cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare. Sai ne ya zo ya zuƙi wannan maganin, ya sha kwalba guda lokaci guda, a kuma shan kwalba biyu, a kuma shan kwalba uku. Kai, abin ya wuce haka fa a yanzu. Shaye-shaye ta kai ma kananzir da fetur duk shakarsu ake yi. Kai, ta wuce haka, ya wurin najasa ma wani zai je sakawai ya je ya duka yana shakar wannan warin, wai a matsayin shi ne abin da zai bashi nishaɗi. To nan zaka gane babu shakka shaye-shaye ake shaɗan ne.
Wannan na nuni da cewa a ce wai ƙwaya ko kuma kayan maye ba wani takamaiman abu a ce a ayyana ba ne, suna nan da yawa.
Suna nan birjik, Allah kaɗai san iyakarsu.
To malam, tun da haka ne, za mu iya ƙara samun bayani dangane da illoli da kuma lahani da hakan ke jawowa ma al'umma da ci baya?
To, bai ma yiwuwa ka ce wai a iya iyakance hakikanin tasiri da illar da shaye-shaye ke kawowa. Tun daga shi kansa mai shaɗin har zuwa ga al'ummar da yake rayuwa da ita. Wanda yake shaye-shaye, abu na farko zai samu illa ga jikinsa, zai lalata ƙarfinsa, zai koma mara amfani cikin jama'a. Shaye-shaye na lalata ƙwaƙwalwa, su sa mutum ya zan bai san abin da yake yi ba, bai iya ɗabi'antuwa da ɗabi'u na ƙwarai na 'yan ƙasa na gari waɗanda ke gina al'umma. Mai shaye-shaye yana iya neman kuɗi ko ta wani hali, saboda idan abin ya motsa masa, ko ta sata, ko ta maita, ko ta roƙo, ko ta fashi, ko ta kowace hanya, dole ne sai ya nemi kuɗin. Sannan a mai shaye-shaye ba wai kawai illarsa shine satar kuɗi ko amfani da kuɗi ko kashe kuɗi ba, a'a, babu irin nau'in ta'addanci da mai shaye-shaye bai, saboda hankalinsa ya riga ya gushe. Zai ta'addanci akan mutuncin mutane, zai ta'addanci akan jinainan mutane, zai iya kawo kowace irin fitina a ƙasa. To don haka kusan shaye-shaye ba abin da ke hana ƙasa ci gaba kamar sa, saboda duk wanda ya zaƙu a cikinsu zai koma baya da amfani cikin al'umma. Ga su sun fi kowa kamuwa da miyagun curutoci. Duk wani babban ciwo da ka sani a duniya, misali mu ɗauka AIDS, to masu shaye-shaye ne yake fara kamawa. Idan yaro matashi ya fara shaye-shaye a makaranta, zai faɗi jarabawa. Idan matashi ne yake shaye-shaye, to babu shakka Ko wurin aiki yake, ƙarshen ta sai an kai ga an kore shi. Kai, akwai da dama masu shaye-shayen da a dalilin haka shaye-shaye suka je suka kashe kansu. Hatsurra waɗannan da ake yi akan tituna, galibi shaye-shaye suka fi komai kawo su. Wannan shi yasa a addinin Musulunci ba a yadda ko alama mutum yadda ya gusar da hankalinsa ba, ko ya aikata wani abu wanda zai sa wato ainihin ya rabu da hayyacinsa, domin ba wani abu ne yasa ka zan ɗan adam mai daraja da kima ba, ka bambanta da sauran halittu, sai hankalin nan da Allah ya baka.
A kawo wannan maganar da kai, malam, sai na tuna wani labari da aka bani, irin dai labarin ban dariya ɗin nan ne, amma akwai darasi a ciki. Wani ne wai ya je ya sha wiwi, sai ya yi bacci, bai yi sallan azahar ba, bai yi la'asar ba, sai dab da magariba ya tashi. Yana tashi sai ta gaya mishi ya yi wanka. Ya yi wanka, ya sa farar jallabiya, ya ɗauki hula ya sa, ya je masallaci, ya yi sallan azahar, ya yi la'asar kafin ladan ya iso. Ladan na isowa kuwa ya kira sallah, ya tarar da mutum a masallaci, ya kira sallah, aka jira liman bai zo ba, ga mutane an taru. To ladan sai ya ga cewa, ah, to ai wannan ya ma riga ni shigowa masallaci, bari ya ja masallaci.
Ya tura shi a matsayin liman ko?
Kawai haka ya tura shi. Bayan ya karanta Fatiha, da ya ji an ce amin, sai ya ji masallaci ta girgiza, sai ya maimaita amin. A'a, abin da ya bashi sha'awa, ya ƙara na uku, mamu dai suna ta amin. Kawai sai ya ce, ya juyo baya sai ya ce, "Arna kun biya ni." To kaji malam, ya taɓo har addinin mutum.
Kwarai da gaske. Akwai tun zamanin Imam Malik rahimahullah, akwai wanda aka ce an ga ya sha giya, ya zo yana alwala da fitsarinsa, ya yi fitsari, yana ɗiba fitsari, yana alwala, yana shafa ma fuskarsa, yana "Allahumma ij'alni minat tawwabina." Wato alwala ma da fitsari, kaga iyakan lalacewar addini kenan.
Subhanallah. To malam, ganin cewa ba lokaci ba ne, kana da uzuri da yawa, ko akwai wasu hanyoyi da ake iya gane ɗan shaye-shaye?
Akwai alamomi da za a iya gane mutum yana shaye-shaye, kuma wannan yana da kyau gaskiya iyaye su sani, saboda kada ya zan yaronka ya faɗa muguyin har ya ba tare da ka sani ba. Abu na farko, in ka ga mutum ya fara canza rayuwa babu wani dalili, misali ta fuskar suturarsa, yana shiga ta ƙwarai, kwatsam sai ka ga ya fara canji, ko yanayin gashin kansa, ko yanayin maganarsa, ko tafiyarsa, ko shige da ficensa, to wannan a bincike shi yana ya fara shaye-shaye. Akwai waɗanda shaye-shaye ke jawo musu tsananin haɗama da handama da son cin abinci da yawa. Idan kila da yana cin abinci sau 3 a wuni, zai iya ci abinci sau 10. Idan da yan aje mishi malmala guda ɗaya ta tuwo misali za ta wadace shi, yau sai ya ce malmala uku, karsa ina su kai. Tare da haka galibi za ka iske suna ramewa. Wasu kuma maimakon wannan sai shaye-shaye hana musu son abinci, ba su sha'awar abinci gaba ɗaya, abin da suke so kawai su yi ta shaye-shayen. Daga cikin alamomin masu shaye-shaye akwai kaɗaici. Dan shaye-shaye bai cika son zama cikin jama'a ba, yana son koyo shi yana kaɗaici. Sannan suna saurin fushi, ba su da haƙuri, suna saurin shiga damuwa. Ko wani ke magana da wani, za su ɗauka da su yake, yanzu na za ga sun mai da abin fitina. To daga cikin babbar alama ɗan shaye-shaye, in matashi ne a makaranta, a ga da yana cin jaraba ya zan bai cin jaraba yanzu, da yana ƙoƙarin karatu yanzu ba ya, to a bincike shi, ba mamaki ya fara faɗa mugun hanya. Ko kuma a fara gwada yana ɗaukar 'yan ƙananan abubuwa a cikin gida, duka sace-sace kenan. Ko kuma a da yakan zauna gida, sai ya riƙa fita a wasu lokuta da ba a san ina yake zuwa ba. Idan ka kira ɗan shaye-shaye kai magana da shi, zaka iske yana jin rauni, irin bai jin kansa a matsayin mutum irin ka. Sannan yana yawan ƙarya, yana 'yan kame-kame in ana magana da shi. Daga cikin abin da za a iya gane su da shi, da yawansu ba su iya bacci, saboda idanunsu kullum kana gani jawur. Wannan yasa da yawansu suna sa bakin madibi don su kare kansu daga a gane su.
Ba gaye ba ne a shi sa.
Ba gaye ba ne, da yawansu ba gaye ba ne, suna yi ne domin su kare yadda za a gane mugun halinsu. To akwai kuma su kurkurcewa, kaga yaro ya bai da ƙarfi, bai iya kataɓos, abin da ƙannensa ma za su iya yi shi yawa gari bai iyawa, dan kayan da zai iya irinsa zai ɗauko a sashe bai iyawa da sauransu. Akwai ƙarancin natsuwa, akwai yawan damuwa, akwai rashin ladabi da magana ba tsari, da jin tsoron mutane, da rashin kunya. Duk waɗannan alamomi ne idan ka ga yaronka ya fara yin su, to ka fara kula.
Ka bibi suwaye abokansa, ka bibi ina ne wuraren zuwansa, ka binciki ɗakinsa mai ke akwai a ciki. Da yawa ɗakin samarinmu inda iyaye za su daure su je su kutsa su leƙa, za su ga abubuwan ban mamaki waɗanda ke buƙatar gyara.
Ta lallai ka yi magana ɗakunan samari haka musamman. To amma kamar yadda ina ji a huɗubar ka yi magana har da mata da matan aure da waɗanda ba su yi auren ba ma duk suna yawan shaye-shayen.
Ai Malam Zaharuddin, wato matsalan shaye-shaye yadda mutane ke ɗaukar ta bata wuce. Babu wani yanki na jama'a a yau a ƙasar nan waɗanda ba a samun masu shaye-shaye a cikinsu. In ka ce direbobi, in ka ce 'yan kasuwa, in ka ce 'yan acaɓa, in ka ce matan aure, in ka ce matasa, in ka ce 'yan mata, in ka ce zawarawa, kai har da 'yan siyasa da masu mulki, manoma, jami'an tsaro.
manoma,
Babu wasu jami'an sa kaki inda baka isko shaye-shaye sun yi katutu. Kuma kamar yadda ce ɗazu, abin da ya fi zaman hatsarin ba wai ƙananan abubuwa ba, yanzu manya manyan abubuwa waɗanda nan take suke kawar da hankali su lalata jiki, ta yadda ko ana so a gyara rayuwar yaro ko matashi ko mace, abin zai gagara. Akwai wata jiha da daga cikin jihohin arewa da suka yi wani ɗan gwaji haka mai ban mamaki. Ƙungiya ce mai zaman kanta, amma ta gayyaci mata domin gabatar da wani program. Da suka zo sai aka musu dabara, sai aka ce duk kowace adda wani abu mai tsada ko sarka ko kuɗi ko hansa cikin jakarta ta cire, amma ga inda ake ajiye jakunkuna ba a son a shiga da jaka. Sai da suka shiga gaba ɗaya aka kulle, sai aka dawo aka lalube jakunkunan nan nasu. Malam Zaharuddin, kwalabin tattalin da aka fitar ɗaruruwa, sai hankalinka ya tashi. Akwai mai kwalba uku a cikin jakarta, akwai mai huɗu, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. Waɗanda ba su da su akwai su, amma dai da aka tara adadin kwalabin ya kusan kai adadin yawan matan da ke wurin. Abin da tashin hankali. Saboda haka abu ne da ya kamata a mai da hankali gare shi, babu shakka.
To malam, kayi magana mai da hankali, yanzu ta yaya kenan za a iya magance wannan matsalar?
Hanya biyu ce. Na farko, mu fara rigakafi ga waɗanda ba su riga suka kamu ba. Daman Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani. Wato abi hanyoyin da za su rage yaɗuwar shaye-shaye, musamman faɗakar da mutane. A yawaita kamfe a kafafen yatsa labarai, kafafen sadarwa na zumunta yanzu su Facebook da sauransu. Sannan malamai da limamai akan mimbarori, hukumomi, gidajen rediyo da sauransu, a ɗauki hanyoyi na ƙoƙarin sanar da mutane hatsarin wannan. Babu laifi a shirya wasu fina-finai da wasu majigi-majigi masu nuna ɗan shaye-shaye ƙarshensa da mugunyan makomarsa. Sannan gaskiyar magana, da gaskiyar abubuwan da na fahimta suke kawo shaye-shaye, akwai nisantar iyaye ga 'ya'yansu. Don haka daga cikin manya-manyan hanyoyi na gyara shine iyaye su riƙa jawo 'ya'ya a jikinsu. Wasu abin da ke kai su ga shaye-shaye matsala. Ya shiga matsala sai ya fara shawarta abokin shi, ta shiga matsala sai ta fara magana da wata ƙawarta. Ita daman ƙawarta riga ta buge ga shaye, sai ta ce ai da kin ɗan shaƙa kaza za ki samu relief, za ki samu sauƙi, za ki ji sa'ida. To daga nan a hankali. To inda iyaye su ne abokan 'ya'yan, kamar yadda a da muke da iyayenmu muna iya kai musu shawara, ko da ba dukkan iyaye ne haka ba. To da ɗai abin da ke ƙara sa lalacewa yaro nisan ta iyaye. In ma wani abu zai shigo, in uba na kusa da yaro nan take zai gane, nan take zai gane. Uwa mace ma haka. Uwa mace in tana da ya budurwa ko saurayi ta fara yi, kamata ya zama nan take ita ce mace ta farko da za ta fara faɗa ma wani ya gani hanya ya ce kaza kaza, ita za ta guiding ɗinta. To idan iyaye ba su jawo 'ya'ya ga jiki ba, za a samu matsala. Sannan gaskiyar magana, da yawan masu shaye-shaye ba a makaranta suke koya ba, a titi suke koya. So a yawaita lokutan karatun yara ta yadda ba za su samu wadataccen lokacin da za su yi yawwa bale su koya ba.
titin
Sannan a yi shimfiɗa ma yara ta ƙwarai, karatun Ƙur'ani. Yaro ya zan abu na farko da ya rinjaye a zuciyarsa shine karatun littafin Allah. To irin wannan yana da wuya matsala ta same shi. A makarantunmu ma ya kamata a samar da manhaja ta karantar da ilimin sanin ƙwayoyi da illolinsu, tun daga misali mu ce JSS 1, sai yara suka fara balaga, har zuwa SS3, yanzu ana karantar da wannan. Sannan kuma dattawa su riƙa ɗaukar nauyin da ke bisa kansu, su riƙa saukiya. Ma'ana, kar ka ga yaro kawai ya lalace ka ƙyale shi, gobe zai iya lalata naka.
So kai ƙoƙari ka ja kunninsa ko ka jawo iyayensa su sani. Hukuma kuma ta tsananta doka. Don gaskiyar magana akwai dokoki akan ƙwayoyi, amma an fi aiwatar da su akan titi kawai tsakanin gari da gari in 'yan sanda sun tare. A cikin unguwanni a diba su wane ne masu sayar da ƙwayoyin nan, a ɗauki mataki a kansu. To abu na biyu shine magani ga waɗanda abin ya sama. A gani na abu na farko wanda duk abin ya same shi a masa addu'a, don babu makami ga irin saka kamar roƙon Allah. Abu na biyu, a raba yaro da miyagun abokai in su suka ja shi. Galibi abokai suke sa a shiga wannan mugunyar ɗabi'ar. To a yi ƙoƙari a raba yaro da irin waɗannan miyagun abokan, domin galibi su ne waɗanda suke jawo mashi samun illa da samun matsala. To sannan ana iya abin nan a yi amfani da masana kiwon lafiya, wanda ya riga ya kamu a kai shi asibitin marasa masu taɓuwa ko kuma wuraren NDLEA da nursing homes domin dai a gyara tarbiyyarsa. Su da ƙarshe kuma hukumomin da Allah ya ɗora ma wannan aiki, wanda doka ta ɗora ma aiki irin su NDLEA da NAFDAC, su ma su yi duk abin da ya kamata a kansu.
To, Malam, jazakumullahu khairan. Ganin lokaci ya karanta, sannan kuma na san kana da uzurori da dama, za mu takaita daga nan. Muna godiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya maka sakayya da mafificin alherin shi. Masu sauraron mu kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu gabaki ɗaya da abin da muka saurara, sai idan mun sake haɗuwa a karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.